Amma mu irin mutanen mu na yanzu zaka ga kwanan nan aka bada wasu wai sun bada hammata iska a jikin ɗakin Ka'aba. A cikin ɗakin Ka'aba fa, ɗaya yana an ture ni, ɗaya yana an ture ni, kawai ɗaya kai naushi, ɗaya ma ya ware. Kuma wai sun je aiki ne. Da yawa yana da kyau wanda za su je aikin hajji ana sanar da su irin alfarman ɗakin Allah, su san menene ke cikin wajen, su san wani irin laifi ne in ka saba ma Allah irin wannan wajen. Waje ne wanda Allah ya yi magana, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin nudhiquhu min azabin alim. Saka lallai mutane suna kiyayewa. Waje ne da mutum zai zamo mai haƙuri, ka zamto mai haƙuri, ka ji kai ba kowa ba ne, dama kai bawan Allah ne kuma kana gaban Ubangiji. To sai me? Duk wanda ya cutar da kai Allah yana gani, me za ka ce? Saka wannan kuskure ne mutum ya je aikin hajji ya kirkiri wasu abubuwa wanda yanzu za ka ga fasikancin ma wai sai a tafi aikin umra ko aikin hajji sai a je a yi a can a dawo. Wallahi wannan babban zunubi ne, babban laifi ne, babban wasa da musulunci ne, kuma in ba a kula ba to gaskiya azaba mai raɗaɗi zai biyo baya. Allah ya tsare mu. To Allah yake cewa wa ma taf'alu min khairin, duk abin da kuka yi na alkhairi ko min kasawan shi, alamhu Allah, Allah ya san shi. Abin tsoron dama kar ka yi ta aikin alkhairin, ka yi ta yi, ka yi ta yi, wanda kake bai sani ba. Amma shi Allah duk abin da ka yi, wa man ya'mal misqala dharratin khairan yarahu wa man ya'mal misqala dharratin sharran yarahu. Sannan Allah ya gaya mana hadha kitabuna yantiqu alaikum bil haqqi. Allah ya sake gaya mana a wani wajen wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada. Komai idan ka yi, ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Komai Allah ya tattara, komai na nan, kuma mutum zai gani in ka yi na alkhairi komin kankantan shi akwai shi, in na sharri ne ma ka yi yana nan a aje. Sai dai Allah ka yafe mana wanda muka yi wanda ba daidai ba. Wa tazawwadu.